Su duniyoyi suna cikin sararin subhana ne, wanda kowace rana tana da gungun duniyoyi ko taurarin da suke tattare da ita. Bi ma'ana, akwai duniyoyi birjik iri-iri da Allah ya zube, ba su da iyaka, suna nan a sararin subhana. Tamu duniyar tana da ranarta, ba ita kaɗai ce a ƙarƙashin wannan ranar ba, domin rana a wajen masana kimiyya tamkar tauraro ce. Don haka ita ce duniyoyinmu guda takwas suke shawagi ko suke ɗawafi a kewayen wannan ranar. Don haka su duniyoyin duk ba su ana kallon su kamar taurari ba. Don haka tauraron rana shine babba, wanda sauran taurari guda bakwai takwas suke ɗawafi a ƙarƙashinsa. Wannan su ake cewa 'yan tawagar rana. Su wannan duniyoyin takwas suna cikin Milky Way. Abinda ake tawagar rana ana nufin ta Milky Way wanda muke gani a observable universe, wato abinda suke cewa duniyar da ake iya ganin ta. Su duniyoyi, ita kuma ranar ita ake kira solar system, wato wani tsari na gudanar ita rana ɗin, wanda irinta solar system, wato rana wacce take da nata ƙunshin tawagar nata taurarin, suna nan birjik a cikin sararin samaniya. An ce iya birnin taurarin da duniyar mu take cikinsa ana da duniyoyi da suka kai biliyan 1. Su kuma biranen da suke cikin sararin subhana guda ɗaya sun fi birane tiriliyan 2. Wannan yana nuna maka sararin subhana ma ba ɗaya ba ne. Akwai sararin subhana babba, wanda a cikinsa akwai wasu sararin subhana, su ne wanda suke kaiwa waɗannan tiriliyan ɗin. Namu duniyar, inda tamu duniyar take a cikin wannan sararin subhanan, shine ake da duniyoyi da suka kai biliyan 1. A iya ɗan tsukun inda duniyar mu take kuma duniyoyi takwas ne wanda suke kewaye rana. Wannan bincike ne na kimiyyar zamani. Sannan su yawan sararin subhana da Allah subhanahu ta'ala yake da su kuma ba a san yawan su ba. Babu wanda zai ce maka ga iyakarsu. Iyakaci dai kowa ya yi imani, mun gane ko ba mu gane ba, musulmi da wanda ba musulmi ba, cewa sararin subhana shi ke ƙunshi da dukkan halittun Allah ta'ala.